Ulama'ul kalam, ma'ana a ɓangaren aƙida, wannan hadisin nuzul wanda yake nuna Allah yana saukowa a sulusin dare. Amma idan ka kalli ainihin husuman da damuwan, ba a ainihin manufan da hadisin yake nufi yake husuma ba. An dawo jikin wasu kiraren lafuza ne da harufa. A yaya yake saukowa, ina ruwanka? A'a, Allah intikali yake, ina ruwanka? Abinda ake so a nuna maka, ana son a nuna maka wannan as-sulusul akhir din wani lokaci ne na garabasa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Anan da a je a yi jayayya, a yi rigaye rigaye wajen samun alherin lokacin. Sai aka bar ainihin magzalin, sai aka dawo rigima akan wuta. Saboda jahilci, wasu sun je sun ji maganganu na malami, sun zo sun gutsura wani waje, suna ce ai ana halatta wa mace ta ba da kanta domin yunwa. Waye ya faɗi wannan? A ina aka faɗi wannan? Babu a yadda aka faɗi wannan aslan. Kaga ka zamo cikin masu kirkiran magana su faɗa wanda Allah Ubangiji ya hana. Wannan ya shiga cikin ƙaulu zur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi cikin as-sab'ul mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Yace ala wa qawlu zuri, ala wa shahadatu zur, wanda hadisin abin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishin gida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishin gida ne yake ba da amsa akan as-sab'ul mubiqat, amma da ya zo wajen qawlu zur da shahadatu zur, manzon Allah sai ya tashi ya zauna saboda girman magana. Yana ce wa qawlu zur wa shahadatu zur, faɗan ƙarya wanda ba a faɗa ba, shaida akan ƙarya, qawlu zur, shahadatu zur, fa ma zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Bai gushe ba annabi yana maimaita qawlu zur da shahadatu zur, yana ce wannan yana cikin waɗanda suke aikata manya-manyan laifi, har sai da sahabbai suka ce kai can wannan dama yayi shiru, ma'ana kai can shi wanda yake qawlu zur din. Duk da malamai sun yi magana sun ce a'a, laitahu sakata suna magana ne akan shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko suna magana ne akan shi wanda yake kaulu zur din ko shahadatu zur din. To kaga wannan al'amari ne wanda ya kamata ɗalibai su koma, tunda an ce ad-darura, kana buƙatuwa zuwa ga sanin me ake nufi da mustalah na darura a gurin usuliyin, malaman usulul fiqh ne suke nufi da darura, tunda an ce darura. Faman itturra ghayra bagin wala adin fala isma alayhi faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin. Waɗannan ittirab me ake nufi da su? Me ake nufi da ittirab? Ya kamata ka koma ka san ittirab da mafhuminsa na shari'a da kuma ittirar da mafhuminsa usuli a gurin malaman usulul fiqh, sannan kai tabarruki zuwa ga abubuwan da su malaman suka faɗa. Dan shi professor bai saddarar da fatawa min shakhsiyatihi min indiyatihi ba, ya ce malamai sun yi ijma'i. To da Allah mu je mu koma mu ga malaman sun yi ijma'i ko ba su yi ba, malaman sun faɗa ko ba su faɗa ba. Ba muna buƙatar a zo a yamu kwakwalan jahilai ba ne da ba su san dama daga hagunansu ba, a shigar da su cikin logo na maganganun malamai domin a saka musu rudani su zama suna fagauniya a cikin addini. Ya kamata mu gane wannan. Ba ana maganar darura ba ne. Daruran ne yasa Allah ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhazzirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Allah ya ce Allah Ubangiji bai yadda muminai su riki kafirai su zama abokan jibintansu ba, sai dai idan suna tsoron wani abu na cutarwa, to mutum zai iya ɓoye musuluncin sama ya bayyana kafirci sabila da yana tsoro. Amma wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Shi fa musulunci aminci ne. Abinda musulunci ya zo da addini gaba ɗaya al'adiyanu samawiyya, ko kuma ba a cewa adiyanu samawiyya kamar yadda suke faɗa, sabila da addini guda ɗaya ne, inna dina inda Allah islam. To gaba ɗaya addini ya zo ne ya kiyaye wato ɗan adamtaka da kiman ɗan adam da kuma yadda ɗan adam zai rayu cikin aminci. Akwai wasu abubuwa guda biyar waɗanda su ne kawai guda biyar wanda addini yake kiyayewa. Daga ciki da akwai tsatso, daga ciki da akwai aminci, sabila da sai mutum ya samu aminci zai iya addinin ma. Idan babu aminci babu maganar addini.
Saboda haka a bar khaldi, a bar cuɗanyawa. Hadisin da Sheikh Nasir ya magana a kai, ya yi bayanin hadisin nan na wata mata, wanda hadisin yana da isnadi, kuma hadisin yana da masadir ko marajin da idan ka je za ka tarar a cikin littattafan kitatiman malamai, wanda lamba ne idan kai hatta al-Albani ya kawo cikin Irwa'ul Ghalil, ya kawo wannan hadisi. Sannan kuma wannan hadisin yana cikin Jami'u Masanidi Abi Hanifa, wannan hadisin yana nan a ciki. Sannan Imamul Baihaqi yana da shi a cikin As-Sunanul Kubra. Wannan hadisin ko shine kaman haka da isnadin sa: akbarana Abul Qasim Zaid ibn Ja'far ibn Muhammad al-Alawi bil Kufa wa Abu Bakar Ahmad ibn al-Hasan al-Qadi bi Naysabura qala anba'ana Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Duhaym sana Ibrahim ibn Abdullah al-Abasi anba'ana Waki'un an al-A'mash عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي قال: أتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه بامرأة جهدها العطش، فمرت على راع فاستسقت فأبى أن يسقيها إلا أن تمكنه من نفسها، ففعلت، فشاور الناس في رجمها، فقال علي رضي الله عنه: هذه مضطرة أرى أن تخلي سبيلها، ففعل. Wannan shi ne hadisin da Sheikh Nasir ya kawo, wanda yana nan a cikin Jami'u Masanid na Abu Hanifa. Albani ma ya kawo shi cikin Irwa'ul Ghalil, ya tabbatar da ingancinsa. Imam Al-Baihaqi ya kawo shi cikin As-Sunan al-Kubra. Mace ce ta zo, aka zo da ita ko ta zo da kanta ta ce na aikata laifin kaza, sabila da imani da tsoron Allah. Saboda su wanda imani ya cika a zuciyarsu suna ganin in suka yi laifi suka kawo kansu gaban alƙalanci da hukunci. Kai, addinin musulunci yana da sauƙi, ba abin da ya kai addinin musulunci rahama. Akwai wanda ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ya zo gurin manzon Allah ce ya Rasulullahi, ni fa na yi jima'i da matana a tsakiyar Ramadana. Manzon Allah ya ce me kace? Ya ce na yi. Annabi ya ce shikenan, ka je ka biya. Ya ce baran iya biya ba ya Rasulallah. Ka je ka yi azumi 60. Ya ce ba zai iya ba. Annabi ya ce ka ciyar. Ya ce shi ne mafi talauci cikin al'umma, shi babu yadda zai samu abin da zai ciyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ciyarwar da mutane 60, ya ce to gashi ka je ka ciyar wa miskinai. Ya ce ai duk garin nan babu wanda ya kai ni talauci ya Rasulallah. Annabi ya ce je ka ci, an ɗauke maka azumi. Addini rahama ne, addini jin kai ne, addini tausasawa ne. Yanzu da irin wannan yanayi wanda duniya suke harinmu da Islam phobia, da irin wannan yanayi na tilasti da wato bai ce ne al-irhabul fikiri, ko irin wannan tunani mai zafi, dan Allah dan Annabi da irinsa ne za mu dawo mutane zuwa musulunci. Manzan Allah ne fa ya ce a cikin hadisin Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aljanna ne.
Kara lafiya.
Abu Zarr sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, i ko ya yi zina ko ya yi sata, zinan zinan, satan sata.
Haka yake.
Ya sake ce wa in zana wa in saraka. Annabi ya sake ce wa in zana wa in saraka. Shi Abu Zarri ya stagrib, yana jin mamaki, ya za a yi mutum ya yi zina ya sata? Daga ƙarshe annabi ya ce wa in rugima anfu Abi Zarri, ko Abu Zarri baya so dan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shufu rahmatar Rahman, ku kalli rahman Allah da jin kan Allah da rahman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai da ake ta ihu ana makyarkyata, ana son a exaggeration, a kwanzaga wannan abun domin amawa suna husuma da malamai. Laifuka nawa malaman suke yi wanda gwara mutum ya je ya yi zina da ya aikata wannan laifin?
Tabbas.
Laifuka nawa mutane suke aikatawa? Laifuka da yawa mutane suke aikatawa. Nan cin naman mutum bayan baya da mutum ya tashi baya guri a zage shi, laifinsa ya fi girman zina. Kun san wannan? Manzon Allah ne ya faɗa.
Mutum a ci namansa baya nan, abinda ba za ka iya faɗa a gaban idansa ba, bayan ya tashi ka faɗi wannan magana, sunan wannan maganan alghiba. Wannan ma hadisin Abu Dharr al-Ghifari, za Allah ya ce ashaddu min az-zina. Sahabbai suna ta mamaki, ta yaya rada zai fi zina? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sabila da idan ka aikata, akramaka Allah ya haƙuri, saboda idan ka aikata zina ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta. Amma idan ka aikata zina, in ka aikata giba, sai ka dawo gurin wanda kai maganar shi bayan bayana, ka nemi afuwansa akan ya yafe maka akan maganar da kai akan shi bayan gidansa. Saboda haka mu fahimci cewa addinin musulunci addini ne na rahma, addinin musulunci addini ne na rangwame. Kuma jahilin jahilai ma ba zai zo ya ce maka zina halal bane. Kafin manzon Allah ya zo ma zina abin kyama ne. Kafin Annabi Muhammad ya zo zina abin kyama ne. A tazinil hurra Hindu ibnatu menene?
Hindu dai mata Abu
Matan Abu Sufyan tace a tazinil hurra, yanzu mace za ta iya, mace mai yanci yantacciya za ta iya yin zina? Ballantana malami da an shaida da iliminsa, malamin da idan ya je gaban malamai makyarkyata suke yi sabila da abin da Allah ya bashi, wanda ya haɗa mabambantan baiwa daga mabambantan mashrabi.
Cikin Larabawa.
Allah da Annabi, kar rashin adalci ya cire mana fitiran mu na insafi, dan Allah dan Annabi, kar rashin adalci. Yanzu Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, ya ce Malam Ahmadu Gumi, Dr. Ahmad Gumi ya yi magana, ya saba, ya faɗi ra'ayinsa, amma bi kulli ihtiram, ku duba yadda Sheikh Abdul Fatih ya yi ardin abinda shi ya fahimta. Hatta wanda ya fi kowa al'aladdul khisam, wanda wani ma'akis da da a yi isarar shubuha a kwakwalen jahilai domin su afka a mutuncin malamai da masu daraja. To ni shawarin da zan bayar musamman ga waɗanda su suke yada wannan abin domin cin mutuncin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, shawarin da zan bayar shine malaman su ja musu kunne, su ja musu kunne dan Allah. Muna ƙoƙarin duk, wallahi wallahi wallahi, duk wanda kaga mutanen mu sun ƙetare iyaka a kansa, in suka ƙetare iyaka a kansa da lamba ɗaya, to ya ƙetare iyaka a kanmu da lamba 10. Wallahi sai kaga sun ƙetare iyaka a kansa da lamba 1. Duk wanda kaga mutanen mu sun saki baki a kansa, to ya yi sakun baki da lamba 100, sai kaga an saki baki a kan shi. To mutanen waɗancan ɓangaren da su ne suke yada wannan abu, muna kira zuwa ga malamansu masu hankali da mun san su suna nan da yawa, masu mutunci, waɗanda sun yi karatu, su jawo hankalin irin waɗannan gaba domin idan misali da ku saki karnuka su je su yi ta zagi da cin mutuncin malamai masu daraja. Yanzu dan Allah tambayar da zan muku shine, yanzu na san Profesa Sani Rijiyar Lemo lamba ɗaya ne a cikin tafiyar nan naku, kuma kuna ji da shi. Yaya za ku ji a ranku a ce an saki wani jahilin jahilo wanda ko ibtida'iya bai yi ba, ya zo yana saka hotonsa yana ce masa jahili ne? Ya za ku ji a ranku dan Allah? Kar ku zamo mana ku in an taɓa naku, naku ba za su taɓu ba. Ku na wani ne kuke da ijaza, kuke da tiketin ku taɓa a lokacin da kuka ga dama, a sanda kuka ga dama.
Ba adalci ne kawai.
Wannan wani irin rashin adalci. Adalci shine kai adalci ma kanka, kai adalci wa mutane. Abinda kake so ma kanka ka so wa mutane. Duk abinda baka so a yi maka, in baka san a zagi uwarka, kar ka zagi uwar wani ma.
Shine kawai.
In ka zagi uwar wani, to ko wanda ka zagi uwansa bai rama ba, to wani zai zo ya maru uwarka a gaban ka.
Gaskiya ne.
Sabila da kama tudinu tudan wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ya kamata mu dawo cikin kwakwalwar mu. Faman afa wa aslaha, akwai afuwa. Muna kira zuwa ga dai kar a ƙetare iyaka a kansu, amma dai su san cewa wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya. Irin wannan cutarwa da suke yi, ba dan bamu da hanyar ramawa ba wallahi, ba dan bamu da shi ba wallahi, ba dan bamu da shi ba wallahi. Mun zabi mu kawar da kai. Shine baitin da na jawo mana da farko, fa in ta za a gadaitu al aurati. Idan mutumin banza ya zo ya yi batsa a kai ne ci mutunci da sai na rinsa ido na ki ganin nasa tsaraici. Malil karimi Anil baza'ati min yadi. Mutumi mai karamci idan an zage shi baya ramawa. Mutum mai karamci in an zage shi afuwa yake, lokacin da yake da iko ya yafe, ya kawar da kai. Saboda haka ma'asawiya ta wannan kadiya ta taba zuciyarmu sosai. Mun samu ma'asat matuƙa da irin wannan jara'a da wasu suka samu. Na ji Sheikh Abdul Fati yana ambatan wani, shi ma har yana ce wane jahili ne. Yanzu idan Profesa Makari jahili ne, a kasan nan waye malami?
Babu kaf.
Waye malami?
Har Afirka.
Ba ina maganan afuwan an shiyukhina, banda shehunanmu, gane kun gane ko afuwan an shiyukhina ta haddi. Yawa yawa, waye malami?
A dai cikin su.
A cikin su waye malami?
Har Kwatano.
Babu gaba ɗaya a duniya ma duka babu gaba ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana wai abin da zai baka, babu abin da yake da bakin ciki kamar ka yi magana akan wata maslaha mushtaraka ta al'umma, amma al'umma sai su far maka akan kukan da kake yi a kansu. Yana magana ne ba akan halin da kowa yake ciki, amma sai aka mayar da ita zari'atan zuwa ga cin mutuncinsa da zaginsa da keta shi da subhanallah. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jefi bari'i da shi ko wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa mutum bari'i, to shi dai ɗibi wannan laifin ranar alkiyama, kuma babu ruwan Allah. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Na cika surutu da ke nace zan yi ta'aliki ne ba a Sheikh Maulana Sheikh Muhammadu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ƙara muku lafiya. Saka.
A kalma da زاد التعليق تعليقا. قلت زاد التعليق تعليقا. شك زاد التعليق بالعين تعليقا بالألف.
Mun saurari a Sheikh Junaid da ta'alikin da ya yi mai muhimmanci. Sunan shi ta'aliki amma lakca ne. Kun lura, ba ta'aliki ba ne, lakca ne. To ala ya yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walau raddu ila rasul wa ila ulil amri la'alimahu minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Ko da a ce idan irin waɗannan abubuwa sun taso, za mu koma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koma ga malamai, malamai waɗanda suka san mashiga na ilimin shari'a da mafitarsa, to da za su yi istinbadi su ciro mana abin da ya dace. Yanzu kun ji hadisi da aka jajjawo, wanda hadisin Sayyidina Umaru ɗin nan, wanda kusan kai ka iya ce wannan hadisin kusan shi ne ake fassarawa a duk wannan abin da ake yi, ko mu ce wannan asari din shi ake fassarawa a duk wannan abin da ake yi. To da haka da Allah muna ƙara kira ga 'yan uwa cewa mutane ya kamata duk abin da mutum zai yi, zai faɗa, ya sani cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu laika kana anhu mas'ula, ko cewa da jinka da ganinka da zuciya da komai, da abin da ba ka raya, kowane abu da ka sani, duk wannan abin tambaya ne a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Allah zai tambaye mu. Kawai illa iyaka abin da zan yi taliki a cikin jawaban Shehu Junaidu, ya kawo maganganu da yawa. Ku duba hadisin nan da ya kawo, wanda hadisi ne da matuƙa yana jawo hankali idan an duba kai waɗancan na bayan da Allah aka maka lafiya. Hadisin nan da ya kawo na Sayyidina Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, wanda Sayyidina Abu Zar al-Ghifari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka. Yanzu mutum ya ce la ilaha illallah,